فاتحة مع صلاة الفاتحة.
Fatiha da salatul fati wanda shi
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا لا محمد يا ربنا.
Barra'u minhu ayil matbu'ina. Wallahi da mun ƙyale ku muka ce wallahi ko da za a ƙara. Wallahi da za a dawo duniya ba shi yake da zai ƙara mishi. Wallahi da za a dawo duniya ba wanda zan ba dan banza da zan bi shi. Mun bi sun samu wahalan banza kashi sun kai mu wuta sun kai mu zambaro mu. Wallahi da za a dawo duniya wallahi ba wanda za mu bi shi. Kawai sun hal da mutane kawai malam. Gashi yanzu mun bi su amma yanzu gashi ga abin da suke cewa. To wallahi da za a dawo duniya wallahi ba wanda za mu bi shi. Da ta ila duniya wala tabarau minhum ay matabuina wallahi da sai mu ci ba ruwan mu. Yanzu gashi mun zo nan kun ce ba ruwan ku da mu. Kun kai mu kun baro mu ka aikin banza kawai. Mun bi katan banza kawai malaka ya za ce ba. Ai shi yasa tun farko a ce la da'ata lil makhluqin bi ma sa takaliki. Ai la da'ata ba biya lil makhluqin ga wani katan banza. Ka saba ma Allah a banza kawai ne shirme ka bi na wani katan banza kawai ya je ya halakar da kai a banza kawai. Ya je bata maka lahira. Ka bi na shi kawai ya je bata maka lahira a banza. Kama tabarra'u minna kan da suka ce ba ruwansu da munnan wallahi da za mu dawo duniya wallahi da mun ci mu ba ruwanmu da su da mun rama. Al yawma yau walau li tamanni tamanni kenan wata bari da wata bara kuwa wala tabarra'u jawabu jawabin nasa kazalika kan ne kama arahum shiddata azabihi kamar yadda Allah na azaban nasa wa tabaghi ba'dhum ban baban da kubatan sashin ku sashi kenan yurihum Allah ma lahum sayyata Allah yana nuna masa aikace aikacen nasa mamuna hasarat duka na damo ma ne gaba da halin nadama to nadama ne akan su kenan wa ma kun bi kharijin minan nar. Allah ce ina magana ku ce wanda za a koma duniya ai ina ba da mafita ba ku shigo ba ai ba fita ba da mafita guda an shiga kenan. Wa ma kun bi kharijin minan nari kuma za su daga wuta ba ba da kula ba shiganta a in an shiga an shiga kenan dindindin. Wani abin da ke garan tsakanin sa daga zumunci Allah ta'ala yau mai firul mar'u min akhi ka tuna ran da ainihin mutum zai gudu daga ɗan uwan nasa wa ummihi da mahaifiyar nasa wa abihi da babansa wa sahibati ya gudu ga mahaifiyar ma sahibati matan nasa wa bani da ya nasa la kullu mri'in minhum shani yughni kowane mutum yana da shani wanda ya ishe shi. Wata barawa wata bara tabarau jawabu huwa mansub musulmi bi al-murmira ba'da al-fa'i sababi aka ce wa na tabarra'u wa anna tabarra kenan wa kazalika ai kan haka nan ne ai ya tahajjuna wala tabahu muhajjada suna ta rigima kuma rigima ba zai amfane su ba da wanda aka bi da wanda ya bi a nan lahira ana ta zagin juna ana ta tsine ma juna ana ta faɗa ana ta rigingimu kuma abin da ba zai amfana ba. Wata ba zai ba abin bara da kuma dan sashin sashin kenan ma tubun ala arahu musulma arahum shiddatal azabi kamar yadda Allah na tsananin azaba wa misal tabari babihim ba'arin kamar yadda kubutan sashin nasu tabarra babihim kubutan da nasu sirihim Allah yana nuna aka yana nuna masa aka kasu na nadama kawai amma lu ai za sa kan nata alu min al-amali walu nadamatin gata nan hasaratin hasara ne kawai gaba ɗaya nadamatin hasaratin hasaratin duka nadama ne kawai ai nadamatin jam'u nadamatin walu ba da dukula shiga nata Allah ta'ala da gaske yuriduna an yakarju minan nari suna nufin su fito daga ainihin wuta wa ma hum bi kharijina minha ba za su fito daga wutan ba wala huwa azabun muqim suna da azaban matabbaci kenan. Wannan zala wannan sako liman haraba sawa'iba wa nahwiha cikin wanda ya haramta sa'iboba da makamancinta yayan nasu kulu mimma fi ardi halalan tayyiba.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا
Abin da ke cikin ƙasa halalan tayyiba, tayyiban sifatan muwakkada, ay mutalazzab abin jin daɗi. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanyoyin shaytan, turke tazayyinihi, hanyoyin gawace gawacen shaytan kenan. To kar ku yi haka, ku bi na shaytan, ku riƙa haramta abin da Allah bai haramta ba. Innahu lakum aduwwun mubin, sanda cewa shi shaytan makina gare kuma bayyanin ya bayyana ladawa, bayyana ladawa. Saboda haka kar ku bi na shaytan kuna haramta wasu abubuwa wanda haramcin su bai zo ba. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha, sanda shaytan yana horon ku da mummuna aiki ne, sabon Allah, wal fahsha da alfasha, qabihun sharami muna shari'a. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna min tahrim ma lam yuharram, ku riƙa bi abin da kuka bari ga Allah ba, abin da ku sani ba daga har tahrim ma lam yuharram, da haramta abin da Allah bai haramta ba, gairi da wanansa. Saboda haka ku yi hankali da shaidan. Shaidan zai aukar da ku a cikin fitilu kenan. Kar ku riƙa ganganci kuna haramta wasu abubuwa wanda haramcin su ba ya zo daga Allah ba ne, ko kuma ku riƙa ainihin saddada ma kanku abin da ba shaddada muku ba. Wa nazala fi man haraba sawaiba hum qaba'ilu min al-arab, wasu kabilu ne daga Larabawa, harramu umuran lan yarid tahrimuha fi shari'a, sun haramta wasu al'amura wanda haramta ta bai zo da cikin shari'a ba. Wasawaiba jamu sa'iba, sawaiba nan jami'in sa'iba ne. Wal murad biha fi urfil jahiliya, ainihin wato al'adar jahiliya, annaqatu taguwa ne, Awal bayir ko raƙumi, al manzura tabin wa alwashi lissanami wanda aka bata gumaka. An ya kula alwahid ɗayan ga ta min gare su, in kadamtu min safari, idan na dawo daga tafiya na, falakati ya ba'iri sa'ibatu, idan na dawo daga tafiya lami lafiya, zan je tafiya zan je in dawo, to amma har in na samu zuwa na dawo lafiya, to raƙumin nan nawa na mai da ta sa'iba, ta zama sa'iba. In dai na je tafiyan nan na dawo lafiya, ba wani abu da ya faru a gare ni, to wannan raƙumin na ta zama sa'iba. Wa bayiri sa'iba lil asnami, ya sake ta ga gumaka, fa yasiri sai ya zama kenan la milka li ahadin, ba ta da mallaka ga kowa, ta zama ba mai shi aliya kan da wala tukalu, ba za ci namanta ba. Wa in zikira, ko da an yanka ta, ko an yanka ba za ta ce to ai naman sa'iba ne, ko an yanka ta ba za ci ba. Wannan da makamancin ta a kal bahira, kaman bahira, wal wasila da wasila, wal hami da hami. Wal bahira, ita da bahira, yal manzuratu, ita ne dabba abin wa alwashi, manzuratan labani, abin da harshen naman ba za a sha naman lil asnami ga mumaka. Wal wasila kuwa yallati tufakkiru, ita ne wanda take fara bil unsa da haifan mace kenan, summa ta tabi bil unsa, sannan ta ƙara haifan mace kenan. Fa innal umma sarar natigata, to uwan ta zama yantacciya lil asnami da gumaka, la yuqmalu, ba za a ɗauka kanta ba, wala yuqulu, ba za a ci labana nonon nata ba, wala lama ko nonon na ko naman nata. Wala mushi ko hami fahalul ibil bijini ne na yi dara kuma ya zarbal muddata, ya yi barbara kenan, muddatan fil ibili, mudda mai yawa kenan a cikin raƙumi malota abin sani. Fa idan safa, idan ya gama biyan buƙatar nashi, shikenan sara a cikin lil asnami, shikenan sai ya zama yantacce ne na gumaka. Qala Allah ta'ala, wa qalu, suka ce hazihi an'amu wa harsun hijrun la qama illa man nasha bi zawmihim, wa an'amu harama zuhuriha, wa an'amu la yazkuruna isma Allah alaiha iftira alayhi, sayajzihim bima kanu yaftarun. Allah da sarki zai saka da su gudu. Suka ce waɗannan ainihin dabbobin ni'ima abin haramta, wannan kayan noma abin haramta ne, ba ni cin sai wanda muka so da riya nan nasu. Wasu kuma dabbobi ni'ima an haramta bayan nata, da wasu dabbobi na ba su ambata Allah kanta, iftira alai, suna ma Allah ƙarya, sai jazihim bima kanu yaftarun, sannan Allah zai saka masu da abin da zama suke ma Allah kirkiran ƙarya. Wa qalu ma fi butuni hadhihi an'am khalisatan li dhukurina wa muharramu ala azwajina, wa in yakum maytatan fa hiya fi shuraka'u, sayajzi wasfuhum bihi, innahu hakimun alim. Allah da kira ce suka ce ma fi buduni hadhihi an'am, abin da ke cikin waɗannan dabbobin ni'ima na raƙumomi ɗin nan, waɗannan cikunan raƙuman nan, khalisatan li dhukurina, gaba ɗaya ba na mata ba ne, wannan abincin maza ne. Wa muharramu ala azwajina, abin haramta ne bisa matayen namu. Wa in yakun maitata, idan ta kasance mata mushe ne, fa hum bi shirka, su zama abokin tare a cikin sa, sai ji zai mun wasu sana Allah zai saka masu da suke yi, annahu annabi Ubangiji hakimun gwani ne, alim masani ne. Ila an qala, hay zuwa lokacin Allah ce wa mina an'ami hamulatan wa farsha, har lokacin da Allah ya ce wa mina an'ami, Akwai daga dabbobin ni'ima hamulata, akwai mai ɗaukan kaya, wa farsha, akwai mai shimfiɗa. Hamulata mai ɗauka kaman jakuna, kaman raƙuma, kaman alfadarai kenan. Wa farsha akwai wanda suke shimfiɗe.
Fatiha da salatul fati.
Kulu ku ci min ma zakar daga cikin abin da Allah ya arzuta ku kenan.
Shan annabi sallallahu alaihi.
Wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kar ku bi ainihin wato kawace kawacen shaitan, hanyoyin kawacen shaitan wa lakum aduwwun makina gare ku mubin mabayyanin gaba. Ila an qala zuwa lokacin ce kullu ajin fi ma uhiya ilayya muharram ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuha aw lahma khinzir fa innahu rijsun aw fisqun wa uhilla li ghayri allahi bihi wa man ittara ghayra baghin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Lokacin zuwa lokacin Allah ce ka gaya musu ni ba na son cikin abin da aka yi wahayi zuwa gare ni muharraman abin haramta ala ta'imi ya tsamuhu daga mai cin abinci yake cin sa illa an yakuna maitan ya kasance mushe ne wa daman masabuwa ko jini abin
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Sallallahu ala Muhammad ya Rabbana.
zubarwa bai da ha aw laman khinzir ko laman alade fa innahu rijsun sai shi kazanta ne aw fisqun ko fasikanci ne wakil li ghairullah an daga murya shi da wani Allah kenan bihi da shi. Wa man turra wanda aka buƙata shi gaira bakin banda dan tawaye wala adin ko dan fashi da makami fa inna rabbaka hakika ubangijin ka gafurin mai gafarta ne gare su rahim mai tausaya mashi ne. Qulu ya ayyuhan nasu ya kuma mutane hadha khitabun li ahli Makkah, wannan hidawa ne ga mutanen garin Makka. Wala nabiya kaunin surati wala yunafi kaunin sura madaniya, amma ba zai kasance ba kasance wannan sura bakara madaniya ne, amma wani hidaba na mutanen Makka ne. Fa inna zalika sanja min haisu nuzul wajen saukowa ne. Qulu mimma fil ardi ne cikin kasa bil tabyini da anna bara ma fil ardi la yajuzu akalu cinsa ba zai halatta ba kal hijarati kaman dora wal hanazir da alade wasair ma warada tarimu da kuma abin da haramta shi ya ainihin halatta kenan ya gangaro haramta shi ya gangaro tayyiban mai daɗi kenan sifatin muwakkada ya murtaza. Wala tattabi khutuwati shaytan tarki shaytan hanyoyin shaytan sifatin muwakkada fa ma'anan talabi ma'anan tayyibi al-halal shine halal kenan. Qawluhu talazam mai jin da mai daɗi ai da nafsu gare kenan nafsul mu'mini wa ma dal haram shi abin da wancan haram haka za ka na fi nusatin wa fi nusatin ukura ai multazim mustalzi abin jin daɗi kenan mai daɗi. Wa ya wala kenan fi ba alaiha kan haka wa ya sabata mahsusatun wannan sabana bin kyau fa innal halala saboda halal ba rahu ghairu multazim wannan halal din ba mai daɗi ba ne ka sabri kamar haƙuri kamar ka sabri kamar citta a wal marqi da ainihin kamar citta kaga citta halal ne amma ba yana da wani daɗi ba ne. Umar da kanan fari kuma wa ba rubu mutum zashi da mai daɗi ne ka sama da kamar man shanu wal asal da zuma wal hasil hasil sa na urida bil multaza shar'i wa huwa ma dal haram abin da yawan shanin haram kenan. Wasaba muwakkadatan bi karfa ne wa yunasibu da satun ai multaza mai jin abin jin daɗi kenan. Kuduwa ta shaɗan sukun ta'i wa lam ya qira'atani sawiyatan wa fi qira'atin ay la bi samaki wani kira na bi samaki bace il ha'i wa ta'i a ce ainihin huduwa ta shaida bi samaki wa tariru zalika an zumu kullu fi kitabi kan kada wancan nan ka duka ta tabbata a cikin littafi na kullum duka ne sabi kitabi a littafi na diwan alqur'ani diwan makaranta alqur'ani wal mufassirina da masu tafsiri kenan bi kullun tana fi a cikin sa. Huduwa bil jami wa lam yata'i ruwayatul mahir ay kisai ruwayatul mahir ay kisai wa kumbal wa shami mal hamasi به الأغلب عند أهل الفاسي من خلاف عند أهل الفاسي. خطوات بالجمع مع سكوني طائعا الباقي نافذ شاني نبي والماكي مع البصري آسم والهمزة ورش المصري. خطوات خطوات بالجمع ولم يطاي أتي خطوات رواية الماهر الكسائي ماهر الكسائي غني كسائي شرطون كرا وقنبل da kumbulu wa sham da shami ma hafs da hafs da Hafs bin Sulaiman al-Kufi bila khilaf inda al-hafs. Khutuwat bil jam'i ma sukun ta'ati hud hud hudwat hudwat wannan qira'a hudwat wannan qira'a hudwat naskun tai an baqina fi shani wannan shani kenan nafi'u madani wa ibn kasan waki ma al-basri kenan asimu Hamza da Hamza wa Warshil Misri da Warshil Misri a can ga wannan ga wace sa innahu lakum aduwwun, shi maki ne gare ku bayyana mabayyani ne. Bayyana lada inna ma yamurukum bisu'i, sanda shaɗan yana horon ku da albasha ne ismin sawa Allah alfasha da mummuna shari'a kenan. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna min tarihi ma la haram. Shaɗan yana horon ku ne ku riƙa gaya ma Allah abin da Allah ba ku san Allah ya ce ba, abin da ba ku san Allah ya ce ba, kawai sai ku ce Allah ya ce kaza. Ai ma Allah karambani, abu Allah bai haramta ba sai ka ce Allah haramta, ka kai ma Allah karambani. Wa tilka hawatu allati hiya ma bayna qadamaini, wanda ke tsakanin diga diga guda biyu, wa ridal tazyin kawace kawace, wa jami bainahuma, ittibai kowanne kenan fi kullu kowanne kenan. Qul innahu lakum aduwwun mubin. Illata hadha illatun nahi an ittibai wa tazyin kawacen nasa. Qul bayna al adawa ayna salihin, ita shi dan mai bayyana da gaba ne ga ainihin salihan bayan Allah. Amma gairu har suke nan fala ta zaharu adawatu, gaban nasa ba za ta bayyana gare su bali misalin musahibatin lau, saboda suna bin shaitan. Idan kana bin shaitan, shaitan ba zai nuna maka kiyayya ba. Amma idan ka ce kai ba ruwanka da shaitan, to shikenan tsakaninka da shaitan fa gaba fa shikenan fa kun dinga gaba da kenan. Ya dinga da shaitan da mutane za ka suna ta gaba da kai saboda wai baka ba su haɗin kai ba. Amma ka ba su haɗin kai sai ga kawai ka zama masoyi. Yawa, idan mutum salihi ne to za ga shi shaidan baya son shi, yana zagin shi ne kawai, yana ƙin shi. Kuma da shi da duk wani wanda yake shaidanin mutum za ga ba sa son shi. Shaidanin mutane shaidan za ga ba sa son salihi. Ka rasa kuma laifin da musu, wai kawai saboda bai ba su haɗin kai akan shaidancin su ba. Ya ƙi yadda su zo da shaidan ce shi amma shi bai yadda ba. To rashin cewa bai yadda nan sai ga kawai ana ware shi saboda bai ba da haɗin kai, ana so a abu kaza, ya ƙi yadda. To shi kuma san wannan abu shaidanci ne, to ba zai bi shaidan ba shi. Wa amma gairu ma wurinsu wala ta zara da to gaban ba za ta bayyana bale musaibatun, saboda suna bin shaidan. Wa yaqrabu min zalika albaytu, ɗaki allazi fihi nur, wanda yake da haske, fa innahu yubayyinu, ina bayyana wa kenan fi a cikin sa kullum muzin, duk abin da ke tura bi kila bi gari sa wurinsa. Kaga in ka shiga daki mai haske, to duk abin da zai cutar da ka ɗakin za a ga shi a fili, ba fili za a gan shi ba. Amma ka shiga duhu ba, ai ba zai nuna maka komai ba shi. Ɗaki mai duhu to ba zai nuna maka inda kunama yake ba da yadda maciji yake. Yawa za ka je ka zauna ashe nan da ka zauna ashe da maciji, wani tsanɓare da maciji saboda duhu. Amma in mai haske ne, inda duk kunama za ka ta fili, maciji ga shi a fili. A idan aka ce ɗaki mai haske ne, to za ka komai ya bayyana. Amma in mai duhu ne za ka ga kawai ba komai. Na ma ya murufin bisu'i da ina horon ka da mummuna aikin kenan. Haza wannan kar illati kaman kulla ne mai ƙarin kita innahu lakum aduwwun mubin. Wasu ismu jami'in lima yaqrabu Allah, abin da ake ne su kinna shine suna da ke fusatar da Allah ka kana bihi haddun, akwai da cikin sa aula ko ba hadisi mai zalika lannahu yusu sahibu ila muna da ainihin ma mutum nasa. Wa da wal fasha alaihi min aqamil has ala al-am abi sa'ad bi al-aqi wa asli bi sa'ami لأن المراد بها الكبائر من يلفق. وكلام المفسر يفيد أن السوء والفحشاء مترادفان وكل سيكون ingantacce ne. Wannan na ta gole Allah ma la ta'lamuna wa da ma Allah musulmi min tarihi ma lam yuharram wa ghairihi wa anta qulu ma quma ala su wa qawlu ala lahu wa qawluhu ala Allah min tarihi ma lam yuharram kal bahira, kaman haramta bahira, ay kal bahira kaman haramta bahira, wa sa'iba da sa'iba, wal wasila da wasila, wal hami da hami kenan. Wa mimma yanasibu hadha al mahalla, akwai abin da yake munasaba da wannan bagire, man hamaka alaihi barin man yunsabu ila ilmi. Ka gani, akwai abin da yake munasaba da wannan wuri, haramta basira da sa'iba da wasila da hami, abin da sashen wanda yake daga zuwa ilimi ya kula kansa minal mutashaddidin wa tsananta min tarihin bara a ɗaya mati daga haramta sashen wasu abinci. Abinci sai a ce ba kyau, biredi a ce ba kyau, banke a ce haramun ne. To kaga mai haramta banke da biredi da su magi aka ma irin su haramta bahiran nan ne. Kai dai in ba za ka ci ba, ka ce kawai wannan abincin ni bai dace da jikina ba. Amma ka ce ai haramun ne. Mai haramta banke da mai haramta biredi da mai haramta ainihin magi, to da irin su haramta basira ne, irin haramta su bahira ne da abin nan. Ka ce ba biredi haram, wani ya ga maka haram?
A ci ba a waye maka ce kuma haram. To haramta abubuwa ɗin nan, abubuwan abinci, to duk ba wani abu ne ba, duk irin su haramta bahira ɗin nan. Wal ashra wal mashakina allati lan yura tahrimuha, wanda haramta bai gangaro fi shari'a, yazunnunahu min al wara'i, suna zan daga tsantseni ne, wa zuhudu da zuhudu, wa huwa min al bid'i wa tashdidi, alhali kuma wannan bid'a ne, bid'o'i ne kawai da tashdidi. Yazunnunahu min as-sunna wal huda, suna tsaye daga sunna ne, wal huda da shari'a. Wa huwa alhali kuwa wannan abu min al bid'ati, bid'a ne, warada da halaka. Yazunnunahu suna zaton sa min sana'i ahlul islamiyya, suna ga cikin aikin mu'amala musulunci ne, wa huwa min sana'i ahlul jahiliya, aikin jahiliya ne ba. Abubuwan da jahiliya suke gani suna ƙoƙari suna nuna an ce bahira ba ta da kyau, sa'iba ba ta da kyau, ba a cin namanta, da bahira da sa'iba da wasila. To duk ana ganin kamar wannan aiki na musulunci ne, da biredi da fanke da magi da ruwan famfo, duk sai ka ce duk ba kyau. To kai kana ganin ka aikin musulunci ne, kai ka koma da mutane can jahiliya kawai. Sai ahlul jahiliya azza Allah min zalika, Allah tsare mu daga haka. Wato gairu wani sa akatta gadil an daɗi gairu Allah, kamar rikon wanke shi wa kuma ka wajen Allah ɗaukin sarki. Wa za qila lil kufari wa za qila.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
وإذا قيل له إذا كسب مثل الكفار كافرين اتبعوا ما أنزل الله من التوحيد والتحليل الطيبات، وبأبن ذاك سوكار أبن الله سوكار daga tauhidin Allah wa tahlil tayyibati da kuma nan halatta abubuwa masu daɗi, ƙalu la, sai su ce ba za mu bi ba, sai su ce la, ba za mu bi tauhidin nan da ku zo da shi ba da halatta tayyibat, bal ba ka bana tabi ma alfaina wa janna alaihi abana, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu suna kan sami ibadatul asnami, da bautan gumaka, wa tahrimar sa'ibi, da haramta sa'ibi, wal bahira. Ya ƙara ta'ala, Allah da sarki ya ce, Allah da sarki ya ce, awalau kana ba ku laqiluna shay'an wala yahtadun, za su bi iyayen nasu ko da iyayen nasu kasance ba sa hankaltar komai daga al'amuran addini, ba sa shirwa ilal haqqi wal hamza lil inkari. Wannan hamza ne inkari ne aka ce masu idan aka ce makafirai ku bi abin da Allah sauka daga tauhidi, min tauhidi, daga tauhidi, ay wala yu'badu illa Allah, kar bauta ma komai sai Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku shirka da Allah da komai. Wa hadha huwa tauhid al-'am, wannan shine tauhidi al. Wa amma tauhid al-khas wa huwa naqu al-aghyar wal aqda, shine an koyi aqdar da aghyar fil qalbi, a zuciya. Qala babul warithina, sashi masa yake cewa idza ma ra'aita Allah fi kulli fa'ila ra'aita jami'al kainati milaha, wa in lam tara illa muzahir sanihi wajibta wa sayyarta al-isana qibaha, wa in lam tara illa muzahir sanihi wajibta wa sayyarta al-isana qibaha. Idza ma ra'aita Allah, idan kaga Allah fi kulli fa'ila, a kowane abu Allah shine ke aiki, to ra'aita jami'al kainati milaha, za ga dukkan ainihin wato kainatu milaha, milaha kyawa ne. Wa illan tara, idan baka gani ba, illa muzahir sun'ihi, sai dai bayan da yake da nasa, ujibta, za a sha makantar da kai, ujibta, za a sha makantar da kai, wasu ne ta hisani kibaha, sai ka mai da kyan da su koma kibaha munana. Idza ma ra'aita Allah fi kulli fa'ila, idan kaga Allah shi yake aiki akan komai, da abu kaza da abu kaza, to ai Allah ne yake yi. To ra'aita jami'al kainati, sai ka ce to ai duk Allah ne, abin ba daga shi ba ne, daga Allah ne. A gani wani ya ba daidai sai ka ce ai to Allah ne, wani ya ba daidai sai ka ce ai to Allah ne, wanda suke sace sai ka ce ai to Allah ne, Allah ne ya nufa, da Allah bai nufa za su yi ne. Wani yana laifin kaza, yana shan giya, Allah ne, ya lalace, to ai to Allah ne. Sai ka ce ai ba wani ba, Allah ne. Ko me ka ce ai to Allah ne, to sai ga abin duk daidai ne. To tunda Allah ne, to ai daidai ke na ai. To amma idan ka ce ai shi ne, sai ga ba Allah ne yake ba, to sai ga ai ko bai kyauta ba, ai ba kyau, ai ko ba shi da kirki, ya cuci kai shi, ya zama mutumin banza kuma, sai zagi, sai zage zage a gani, sai ka ci zage zage a fa'ila a gani. Dan kaga Allah shine mai aikatawa, sai ga ainihin wato dukkan mutane sun zama mutane kirki. Qawlu wa tahlil tayyibat Daga da kenan kalba khira kamar bahira bahira wasaiba wal wasila wa dami dami lakum wa nasharun murattab. Wannan tarawa ne a da buɗe abin jerantawa. Inna qawluhu min at-tauhid raji'a li qawlihi wa min an-nas man yattakhidhu min dunillahi andada wa qawluhu wa tahlil at-tayyibat raji'a li qawlihi alladhina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba halalan da tu'azama lakum wa nasharun murattab kenan. Walau qalu la, sai su ce ba za mu yi haka ba, ai la nattabi'u ma anzalallah, ba za mu yi abin da Allah saukar da shi ba. Wa qawlu bal nattabi'u bal idrabi al-ibdali kenan, wanda zai bata jumla min jaba kenan. Wa ma tuba ala jumlatil mahzuf, amsa jumla ne mahzuf min shafi'a ashara laha al-mufassiru bi tafsiri al-magarata bi takdiri la ila kace kulli idrabin min al-qur'ani intiqali, duka idrabi al-qur'ani intiqali ne. Ayyufi na ba da fa'ida intiqalin cirata, yana ba da fa'idan cirata, yana ba da fa'idan cirata ɗin nan a intiqalin cirata an kissa ila kissa, an ba wannan kissa an kuma wannan kissa ne. A ila hazi wannan a wal ibli da raquma fi qawlihi ta'ala am yaquluna iftara ala allahi, am yaquluna, ko suna cewa ne iftarahu, ya kirkire shi, bal huwa al-haqqu min rabbik, bar wannan magana gaskiya da ubangiji naka. Wa mutamilun lil amri, na bi ɗauka al'amari guda biyu. Fa in utibirat, idan ka rada kenan qawlu fa in am yaquluna iftarahu, kana ya zama intiqaliyan intiqaliyan kenan. Wa in utibirat iftarahu wahdahu, idan ka aka rada iftarahu shi kadai ne, to kana ibtaliyan, ya zama ibtaliyan kenan. Wallan tabi'u ma albayna junani ya ba na mi ba da islami. Bar wannan magana mu za mu bi abin da muka samu iyayen mu suke kansa da daga ibadan gumaka da haramta ainihin sahibai da bahira. Qala ta'ala walau wajadna ayin kanat wahidatan bi ma'ana asaba nasabat mafa'ulan wahida. Idan tana da ma asaba ne, to waje da zai mafa'ulin maf'ul guda biyu kenan. Huwa bana wa qawlu alayhi zarfun lagaw muta'allaqun bi alfaina. Wa in kana bi ma'ana illata ilmi, da ma'ana ilmi ne da ce ma wajanna alayhi arba'ana, idan yana da ma'anan muka san iya sa kansa ne, nasabar mafa'uli ne a kansa. Wa aba'ana alayhi maf'ulin maf'uli guda biyu. Wa qawluhu min ami ibadatul asnam raji'un li fariqil awwal, ya kuma ma ƙungiya na farko kenan. Wa qawluhu tahrim as-sawaibi raji'un li fariqil sani, ƙungiya na biyu. Wa huwa min babil lafi wa rashad murattab ha ila wa shira da babin lafi mushar wa murattab ne. Aytabawlahum walau kana ba la yaqiluna shay'an, shin za su bi iyayen nasu ko da iyayen nasu ba san kuma min amrin din, daga al'amuran addini? Wala yahtaduna ila al-haq, alhali ba shi zuwa gaskiya ba. Wal hamza lil inkari, ay ayatabi'unahum ashara bi dhalik ila hamzatil inkar dakhilatan ala mahdhu a'ifatun ala zalika al-mahdhur wal jumla haliya wal waw lil hali aidan, wannan wawi na haliya ila qawluhu walau kana ba la yaqiluna shay'an wa hum tabi'una lahum, za su bi su sawa'un daidai ne zahara lahum aqalu abaihim, hankali iya nasu ya bayyana gare su, wa hudahum da shiryan nasu, aw shakau zalika ko hukunta haka, bal ba ka walau zahara lahum adamu hukumihim, ko da rashin hankalin su ya bayyana za su bi iyayen nasu, wa adamu hudahum da rashin shiryan nasu. Aka ce za a bi iyaye, to su iyaye ai za a bi su idan aka ce suna kan shirya ne, suna kan shirya za a bi su. Idan ko ba suna kan shirya ba, ai ba za a bi iyaye ba. Wasu an ce masu bi abin da Allah ya saukar, su bar jahiliya, sai ce a'a, muna na kan iyayenmu. To iyayen naku za ku bi su ko da ba su da hankali, ba su da shiriya, ba su samu shiriya ba, ba su samu ilimi ba, duk da haka za ku bi su? Ba za su bi su ba. Abahum la yaqiluna shay'an wa hum tabi'una lahum sawan, daidai ne zara lahum aqalu wa abaihim, hankali ya nasu ya bayyana wa hudan da shiryan nasu. Aw shakau fi zalika, bal ba ka ba, walau zara lahum adamu quli wa adamu hudahu da shiryan nasu kenan. Wal hamza lil inkar wa tawbi, da kuma zargi kenan, wa ta'jib da ba da mamaki fi ta'allimihim, a cikin sanin nasu kenan, bi man laysa, a cikin ainihin ta'allumin ilmin nasu, bi man laysa da waqalu, kana bin wanda ba shi da hankali wala hudan ba shari'a. Walau kana lahu aqalun, ko da suna da hankali, fal aqalu ya tabahu, ai hankali ya tabahu yana bi ne. In waje da sayyidun ya zama sayyidin sa huwal ilmu. To ba ma suna da hankalin, ai shi hankali yana bin shugaban shi ne, shine ilimi. Da hankali da ilimi, to ilimi shine shugaban hankali. Saboda haka da hankali da ilimi suna aiki tare ne, amma ilimi shine shugaba, shi kuma hankali shine mai bin shi.
Kaga wanda ba shi da hankali akan ce mashi mahaukaci, shi ko wanda ba shi da ilimi ana ce mashi jahili. To kaga shi jahilci duhu ne, shi kuma hankali shi yana taimaka mashi ne. Idan ba ilimi za ga ba ɗorin ya zama duhu ne kawai, amma idan ba hankali to shi ke da sai wurin ya zama shi kuma ba tantancewa, ba tantancewa. Saboda haka da hankali da ilimi kowane yana da ma'ana, amma ilimi yana gaba da hankali. Domin ba don ainihin ilimi yana da muhimmanci ba, mutane ga su nan suna da hankali. Alhamdulillah.
Mawaddatu Qur'ani, mawaddatu Hashimi, mawaddatu qurbahu liza sirtu warisa. Kalifat Qur'ani, kalifat Ahmad, kalifat Tijani, giyasal mugawisa. Daga mugawisa Lagos.
La karama Allah.
Ya liban nabi, am ya gausi.
Wa mashawna
Ya liban nabi.
Don tara Allah karama da Wanda mun gane Allah ya kare gane.
Am ya gausi Lagos. Amin. Maulana.
Gane ba Allah kamar na Salafiya Allah ka ba su lafiya.
Am ya gausi.
Muke lafiya Allah karum lafiya. Magabatan mu sabon kamar da kamar na musulmi. Amin. Annabi Adam har zuwa zuwa ga muta musu.
Amin ya gausi.
Allah mu ta zuwa da samu cika da kyau da imani.
Amin ya gausi.
Lafiya lafiya addinin mu.
Ya liban nabi.
Ayyukan mu da aqidan mu da kasan mu baki ɗaya.
Amin ya gausi.
Da muke jin tsoron sa Allah kai mana hijabi gabarin sa.
Amin ya gausi Lagos.
Dukkan zamani Allah kai mana tafsirin sa.
Amin ya gausi.
Allah ka buɗe kofin alkhairai. Dukkan kofin shari'a Allah kulle mana shi. Allah sana shi na almeri Allah ka samu ka albarka cikin sa. Abinda za mu ci mu sha mu sadaka mu sira mu tsaya kan tafsirin sa sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya gausi.
Allah sanar da mu lafiya. Lafiya lafiya khalifan mu. Shehun mu, malaman mu, iyayen mu, kakannin mu, yayan mu, jikokin mu maza da mata. Allah sanar da mu lafiya. Lafiya lafiya mu idan mu kadiman mu sabban almajiran mu sai mu duka Allah samu zauna lafiya.
Amin ya gausi.
Lafiya lafiya gonakin mu, kasuwannin mu, dabbobin mu, masallatan masarautun mu, gonakin mu, kasuwannin mu, dabbobin mu.
Amin ya gausi.
Samu zauna lafiya, matan masu gyara sauke su lafiya. Suka sauka lafiya Allah mun gode Allah kara mana su Allah da annabi.
Amin ya gausi.
Jama'a mu da suka tafi tafi Allah ka tsare. Allah sa je lafiya, Allah sa dawo lafiya. Allah sa mu yi azumi lafiya. Allah sa mu yi idi lafiya. Allah sa mu yi karatu lafiya. Mu yi azumi lafiya. Mu yi karatu lafiya, mu yi azumi lafiya, mu yi idi lafiya. Allah sa mu yi azumi lafiya. Allah sa mu yi karatu lafiya, mu yi idi lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan masu gyara Allah sauke su lafiya. Suka sauka lafiya Allah mun gode maka. Masu taimaka wannan karatu Allah saka muku da alheri. Muridi Allah saka da alheri. Salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fati. Wanda shi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا لا محمد يا ربنا.